Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kashi na 14. Ya ce, "Idan na so ganin ki fa, za mu haɗu ko shi kenan ɗan acaɓa ya ƙwace min ke duka?" Ta yi jim kafin ta ce, "Amma ta yaya zan fito mu haɗu ina da aure?" A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ya ce, "Ashe ba za ki yi kewata ba? Ki ce na ja baya tun yanzu." Da ta tuna da zancen buɗe akawun da kuɗi masu yawa, da sauri ta ce, "A'a fa, ina nufin sai an kwana 2 da auren amma ko?" Ya yi murmushi ya ce, "Ai ni ma haka nake nufi. To na gode, sai ka zo. Na gode, an jima za mu yi waya, kin ji? Ba kya chatting ne?" "Da ina yi, waya ce ba ta riƙon caji sai na daina." "Ayya, zan sai miki sabuwa babba har da fawa ba. Sai muna chatting ko? Ya fi daɗi." Cike da farin ciki ta ce, "Na gode sosai Nazar, I love you. Me too." Ya faɗa sannan ya katse kiran yana sauke ajiyar zuciya. Abdallah and Maryam biyu. Sosai mahaifiyarsa ta dinga yi masa faɗa a ranar saboda yadda ya ƙwallafa rai akan Zainab, sai ka ce ita ce kawai ta yi saura a duniya. Dan da 'yan uwa sun taushe ta ne kawai, amma cewa ta yi ba zai wani aure nan da wata ɗaya ba tunda ba hali ne da shi ba. Ana ta yi masa kora da hali yana mannewa kamar cingam, da ƙyar da ya samu ta sako, amma ko kaɗan ba ta bi ta kan zancen inda zai nemi kuɗin ba. Shi ba haka ya wuni ya kwana a sanye, domin ya buga lissafi san bai hango wata hanyar samun kuɗin aure ba. Rabin baccinsa duka tunani ne, don haka bai tashi ya fita aiki da wuri ba, saboda ya san yau Maryam ba za ta je makaranta ba. Misalin 9:30 na safe yana kwance yana juyi sai ga Maryam ɗin. "Maryam," ya kira sunanta bayan ya ɗauka. "Na'am, wai bacci ma kake yi?" Ya murtsuka ido ya ce, "A'a, na tashi. Wani wuri zaka kai ni please?" "To gani nan." Ya tashi ya wanka a gurguje ya kama hanyar gidansu. Yana zuwa ya kira ta ya sanar mata ya ƙaraso. Ta fito ta shiga a daidaita ta zauna suka gaisa, sannan ya tambayi inda za su je. Ta ce, "Kai ni wurin wani shaƙatawa." Ya je ya kalle ta da ɗan mamaki. "Sorry, ina nufin wurin shan iska. Ina son sabunta iska ne. Ina ɗan jin damuwa." Kawai ya ce ya ɗauki hanya. Suna zuwa ta fita sannan ta ce, "Kai ma ka fito mu zauna." Ya zaro ido ya ce, "Ni me zai haɗa da wani shan iska Maryam? Ku dai manya da kuka saba ku sha." Ta yi dariya ta ce, "Please, ina so mu yi magana ne fa." Bai ce komai bai fito suka shiga tare. Bayan sun zauna ta kalle shi ta ce, "Abdallah, wataƙila kana yi min kallon mara kamun kai ko?" "Subhanallahi, ko kaɗan ban taɓa miki wannan kallon ba. Wani abu ya faru ne?" "A'a, wanda nake son ka, na yi zaton za ka ɗauka rashin kamun kai ne." "Maryam, na san so, kuma na san ƙaddararsa. Don haka ba zan ga laifinki ba, don kin so ni. Shi so babu ruwansa da cancanta ai." "Na gode, amma kai ko kaɗan baka jin so na ko?" "Wallahi bana jin son ki, ni dai Zainab kawai, Allah ya cika min burina." Ta haɗa wani yawu ta ce, "Ni ka tsane ni kenan?" "Allah ya kiyaye, ko kaɗan ban taɓa jin ƙiyayyarki ba. Hasali ma kina burge ni, amma ba son ki nake ba. Ba za ka iya aure na ba kuma ko da baka so na? Ni fa an saka ranar aure na jiya, wata ɗaya kacal." Ta zaro ido ta ce, "Da gaske?" Ya kwashe duk yadda aka yi sanar mata, bai ɓoye mata komai ba. Ciki kuwa har da rashin sanin ta yadda zai samu kuɗin auren. Ta sauke ajiyar zuciya ta yi shiru tana nazari. Can ta rintsa ido ta buɗe ta ce, "Abdullah, idan na baka kuɗin da zai ishe ka ka yi aure, kuma na sa ka sama maka aikin yi, za ka fasa auren Zainab ka manta da ita?" Ya yi murmushi ya ce, "Gara duk ki bar shi, ki min addu'a Allah ya bani ita. To ka bi ni Kaduna wani satin. Zan sai da sarƙata na baka duka kuɗin. Na san sai ishe ka yi auren, amma sai ka yi min alƙawari ni ma za ka aure ni daga baya." Ya shiru yana nazari kafin ya ce, Khalid biyu. Lokaci ɗaya wani tashin hankali ya yi masa da mikiya. Sai kuma ya ji kamar kunnensa bai ji daidai ba. Da haka ya matsa dab da likitan yana wani kashe ido kamar makaho ya ce, "Ka ce an cire cikin. Ita kuma yarinyar tana bacci?" Likitan ya ce, "Ka yi haƙuri, Allah ya karɓi abinsa, lokacin ta yayi." Ai ko Khalid ta ci kwalarsa a mugun fusace ce, "Wallahi ƙarya kake yi, baka isa ba, kashe ta kai kenan, baka san matsalar da zan shiga ba ko?" Sai kuma ya sake shi ya afka ɗakin da gudu. Yana shiga ya saranda ganin ta kwance a lallaɓe. Cikin sanda ya ƙarasa wurin gadon. Kamar mai tsoron ta ya kai hannu ya buɗe mayafin da aka lulluɓe ta. Kamar mai bacci, sai dai da ya kai hannunsa hancinta ba ta numfashi. Ya tsaya yana kallon ta kamar zana ta zai yi. Sai ja da baya ya ɗora hannu a kai ya ce, "Na shiga uku." Sannan ya bashi da kuka kamar an hankaɗa shi kuma sai ya kanta. Ya kwantar da kansa gefen gadon take yana kuka sosai ya ce, "Sumayya, dan Allah ki tashi kar ki mutu. Ni wallahi ba niyyata ba kenan. Da na san zaki mutu da ban kawo ki ba. Wayyo, kar ki ci firar ƙarshe muka yi." Najib shi ma da jikinsa ya mugun sanyi ya shigo ɗakin. Ya je dafa Khalid ya ce, "Ka yi haƙuri Khalid, kai fa musulmi ne, ka san mutuwa." Sai ko ya tashi yana haɗe gira ya ce, "Wai kana nufin da gaske ta mutu ba za ta sake tashi ba?" Najib ya ce, "Ga zahiri ka gani?" "No, wallahi ban yadda ba, sai mun je asibiti an tabbatar mun." Najib ya zaro ido ya ce, "A dawo lafiya, ka je asibiti ko ka kai kanka gidan yari." Khalid ya ce, "Na shiga uku Najib, na cuci Sumayya, yanzu me zan ce wa iyayen yarinyar nan? Ko barin su zan yi su yi ta neman ta. Baiwar Allah, shi sa ta ƙi yadda ta dinga roƙo na kara aikin, ashe a nan ajalin ta yake. Sumayya, na cuce ki, ki gafarce ni." Daidai na likitan da ke waje yana sauraron su ya shigo ɗakin ya ce, "Khalid, kai ne ka kashe yarinyar nan, domin ko sai da na jaddada maka idan babu amincewar mutum ba na taɓa shi. Da ka sanar min dole kai mata ba zan yi aikin ba. Dan sharaɗin malami na ne wannan. Duk wanda na yi wa aiki dole mutuwa yake yi." Cikin hargagi Khalid ya ce, To uban me ya hana ka sanar min wannan? Sai yanzu da ka kashe ta? To wallahi ba zan barka ba sai na yi shari'a da kai ko kai waye. Likitan ya ce, inna lillahi, dan Allah bawan Allah ka yi hankali kar maƙota su ji ni. Sai ko yayi kan shi kamar zai dake shi ya ce, ba zan yi ba. Dama aikin naka na bokaye ne? Kai wallahi sai na ɗaure ka. Najib ya jijjiga Khalid ya ce, kai mahaukaci, ka bari ku gama shari'a da iyayen yarinya, idan ba su ɗaure ka ba kai sai ka ɗaure shi. Ya gefe ya dafe kansa yana jin kamar ya buɗe ido ya ga duka mafarki yake yi. Ɗakin ya shiru tsawon lokaci kafin Najib ya ce, yanzu ya ake yi da gawar? Likitan ya ce, tafiya za ku yi da ita ko kuma ku biya kuɗi sai na san yadda zan yi da ita. Najib ya ce, ok za mu biya kawai, nawa ne kuɗin? Nan take Khalid ya tuna maganar Sumayya a ranar da suka fara zuwa gidan likitan, inda take cewa, ka ji fa wai da ita za a yi sai ka ce wata dabba. Don Allah kakka yadda ni na yi mutuwar wulaƙanci. Da sauri ya ce, Najib, Sumayya bata cancanci haka daga gare ni ba. Na cutar da ita oba, na kashe mata rayuwa, na raba ta da iyayenta. Gashi yanzu na raba ta da duniyar ma baki ɗaya. Ba zan bari gawarta ta wulaƙanta ba. Najib ya ce, to kai ɗaya zaka je ka binne, a kama ka garin binnewa ka shiga uku ko? Ya share hawaye ya ce, ni da ban yadda a wulaƙanta gawar Sumayya ba wallahi. Ku saka min ita a mota na koma gida. Kafin gobe zan san abin yi. Babu yadda Najib bai yi da shi ba, amma ya ce shi ba da ita zai koma. Ai kuwa haka suka naɗe ta a zanin gado suka saka a bayan motar. Najib ko saboda tsabar tsoro kasa bin Khalid yayi. A gidan likitan ya kwana domin yana fargabar jami'an tsaro su kama Khalid da tsautsayin cikin tsawon daren nan. Lafiya lau ya ƙarasa gidan ya buɗe ya shiga, sai da ya sake buɗe Sumayya ya kalle ta sannan ya shiga ɗaki ya zauna. Sai kamar zai ganta kamar yadda suka zauna suka wuni yau ɗin. Yana kallon ta ta yi sallar isha'i ta ɗaga hannunta sama ta jima tana addu'a ko me take roƙa oho. Kalamanta na rana suka dinga dawo masa cikin kunnensa kamar yanzu take yi. Kasa kwanciya yi, idan ya gaji da tsayuwa sai ya zauna ko ya fita ya koma wurin mota ya jingina. Haka ya kwana yana salati kamar wani zakiru. Asubar fari ya kira Aibi a waya ya ɗaga cike da bacci ya ce, ya aka yi? Khalid ya sauke ajiyar zuciya yana jin da idanuwansa suke yaji saboda rashin samun bacci ya ce, ka zo gidana yanzu don Allah. Me zan yi maka? Ya tambaye shi. Khalid ya ce, aikin nan fa an yi, amma akwai matsala. Aibi ya tsaki ya ce, to Khalid, me nawa a ciki? Ya ce, babu komai fa, amma babbar matsala aka samu wallahi. Aibi ya ce, ni babu ruwana a maganan nan, kar ma ka kira sunana wallahi, don ban san komai ba. Idan kuma ka takura min sai mami ta ji komai wallahi. Da sauri Khalid ya ce, shikenan, kar ka raina min hankali. Ya katse kiran yana tunanin yadda zai yi da gawar Sumayya. Shi da tana yi sai ga Najib ya zo gidan nashi, zama suka yi shiru suka rasa abin cewa. Tsawon lokaci kafin Najib ya ce, ina gawar? Tana mota. Ya ba shi amsa ba tare da ya kalle shi ba. Najib ya sauke ajiyar zuciya ya ce, na tambayi wani abokina, yanzu yake ce mu akwai wani mai gadin makabarta da ake biyan sa kuɗi masu yawa. Sai ya gina kabari, mutum ya zo da gawar ya taimaka masa a binne, kuma mutumin amintacce ne, ba zai taɓa tona maka asiri ba. Khalid ya yi shiru yana tunani kafin ya ce, to waye zai mata sallar gawa? Najib ya yi tsaki ya ce, kai kake ta wani sallah, kai dai idan ka samu ka rabu da kaya ai shi kenan. Wani tsakaninta da mahaliccinta ne, yana ɗaya daga cikin sakamakon ɗan bariki ai. Bai ƙarasa ba, Khalid ya ɗaga masa hannu a fusace ya ce, ya isa, kaka sake ce mata ‘yar bariki, ita baiwa Allah ce, ƙaddara ce ta faɗa mata, kuma ni na cuce ta, na saka ta a hanyar nan, ashe ita ce ajalinta. Ba zan bari gawarta ta wulaƙanta ba, kamar yadda ta roƙe ni. Abin da zan yi mata kenan, na yi mata adalci bayan mutuwarta, tunda na gaza yi mata tana raye. Kai cona, Sumayya ki yafe min don Allah. Allah ya raba ni da alhakin son ki lafiya. Najib ya ce, kenan na tona kanka asiri za ka yi, a kama ka a ɗaure har ƙarshen rayuwa? Ya ce, ko kaɗan ba zan fara wannan kuskuren ba, don ban shirya mutuwa ba, ina son rayuwata. Ya ce, to ya za ka yi? Ya furzar da iska bai ce komai ba. Don masu sauraro, ku tara da ni a zuwan shiri na gaba domin jin yadda ta ci gaba da kayawa. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu.